Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ina zan gan shi kashi na biyu. Tafe take zuciyarta na zafi, hawaye zuba kawai suke, bata ji bata gani, tafiya kawai take. Mutuwar tsaye Mubarak yana cewa a ransa, ɗana jini na dole ya dawo gare ni. Da gudu ya fita ya bita. Buɗe ido ta ta ganta a gadon asibiti. Abin mamaki ya bata da ta ga likitoci suna kanta. Kallon su kawai take har suka gama duba ta. Suka mata allurar bacci ta koma. Har gurin 12 na dare Kamila bata dawo ba. Hankalin mahaifiyar ta ya tashi domin ta kira Khadija ta ji ko tana tare da Kamila. Khadija ta ce Kamila bata zo gidansu ba. Hankalinta ya ƙara tashi, tana tunanin kar Kamila ta faɗa mugun hannu. Gashi Aliyu sai kuka yake wai zai je mom ɗin shi. Gashi ko an kira wayarta ba ta ɗauka. Ƙarfe 4 na dare ta farka, ta yi mamakin yadda idonta suka mata arba da wani kamilin mutum. Fuskarsa cike da murmushi yana da haske. Murmushin ya mata tare da cewa, "Kin tashi lafiya?" Kallonsa kawai take yi, sai lokacin ta fara tuna me ya faru da ita. Kuka ta sa tana ƙoƙarin tashi, mai da ita ya ce, "Karki yi gaggawa dan kin bugu sosai." Tura shi ta tare da cewa, "Maza duk halin ku ɗaya ne ma. Mayaudara, Allah ya isa na, Allah ya isa na wallahi." Shiru yana mamakin yadda ƙaramar budurwa kamar Kamila take complain akan halin maza. Kallonta yake cike da mamaki. Mubarak kasa zama yi, haka ya kwana yana yawo a falo, yana tunanin ina zai ga Kamila. Bayan sallar asuba mama ta fara kuka tana addu'a Allah ya bayyana mata ‘yarta ko ina take, Allah kuma ya tsare mata ita. Da ke kanta buga bayan allurai ta ɗan ji sauƙi don har ta ma rama sallar ta ta la'asar. Zuwa asuba bayan ta idar sai ga mutumin ya ƙara shigowa. Ko kula shi bata yi ba, ya gama tambayar ta ko lafiya, amma ina, ko kallonsa ba ta yi. Sai da suka wani aka yana kula ta, bata kula shi ba. Yana zaune aka kira shi, a razane ya fita da gudu. Bin su ta da kallo ganin matashi kamar sa da shiga damuwa. Sai kuma ta yi tsaki ta koma ta kwanta sai bacci saboda maganin da take sha. Mama ta fara ba da cikin Kamila amma ba wanda ya ce ya ganta. Damuwa sosai mama ta shiga dan Aliyu ya ƙi ko cin abinci. Har sai dare kafin mutumin ya shigo da yarinya ƙarama da bata fi shekara 4 ba. Zama ya kwantar da ita a gefen Kamila ya fita. Bude ido yarinyar ta tana kallon Kamila ta fara cewa, "Mommy, wake up, mommy." Kamar a mafarki Kamila ta ji hakan, a hankali ta buɗe ido tana kallon yarinyar, sai kuma ta yi murmushi. Flashback ɗin lokacin da ke wasawa Aliyu yana baby ne ya dawo mata. Dariya ta yi ta ce, "My baby," ta rungume ta. Daidai lokacin dad ɗin yarinyar ya shigo, ganin su tare ya yi matuƙar faranta masa rai. Zama yana kallon su yana murmushi. Sun jima suna wasa kafin suka gan shi, kallon sa su ma suka yi. Cewa ya, "Husna, zo." Tana murmushi bebin ta sauka daga jikin Kamila ta tafi gurinsa. Kallonsa Kamila ta ta ce, "Ni kuma meye sunana?" Abin ɗaure masa kai yana mamakin yadda ta kula shi yau. Murmushi ya ce, "Sunan ki Lamrat." Tana murna ta ce, "Wannan bebin mu ne?" Murmushi ya ce, "I." Farin ciki rufe Kamila yayi tana ta murna ta yi aure. To fa. Yana zaune yana kallon Husna da Kamila yadda suke ta wasa. Tashi ya fita ofis ɗin Dr. Joseph. Ya shiga yana murmushi suka gaisa. Dr. Joseph yana kallon sa ya ce, "Dr. Salihu, hope lafiya? Na kamar you are confused, what is wrong?" Murmushi ya ce, "Please Dr. Joseph, wife ɗina da na kawo ɗin nan ta yi losing memory ne. Na ga bata tuna komai ba." Ajiyar zuciya Dr. Joseph ya ce, "I'm sorry to say, amma wallahi ta losing memory ta. Amma an ka bi komai a hankali zaka ga a ƙaramin lokaci ta regaining komai." Shiru Dr. Salihu ya yi sai ya ce, "Okay, insha Allah. Amma kana ga zan iya tafiya da ita gida?" "Eh, za ka iya, hankalinta zai fi kwanciya ma." Dr. Joseph ya faɗa. Godiya Dr. Salihu ya masa ya fita zuwa room ɗin da Kamila take. Zaune ya same su yana murmushi ce, "Husna, Lamrar, ku tashi mu shirya, za mu tafi gida." Suna murna suka tashi. Dr. Salihu da kansa ya haɗa sauran kayan ya ɗauka zuwa mota. Husna da Kamila suka shiga, Dr. Salihu ya ja mota. Kamila suna fita daga asibitin, Mama da Aliyu suna shiga, dan jikin Aliyu ya yi tsanani sosai. Ofis ɗin Dr. Salihu aka nuna musu amma kuma baya nan. Wuri aka ba su suka zauna, Nurse ta kira Dr. Salihu ta faɗa masa a waya. Cewa ya yi wa Nurse Hindatu ta faɗa wa Nurse Zainab Usman ta duba shi kafin ya zo. Haka aka yi kuwa, Zainab ta duba ta rubuta masa card ɗin gado ɗakin da Kamila ta bari aka bashi. Gida ya kai ya ajiye, ce su yi wanka su huta kafin ya je asibiti ya dawo. Kallonsa Kamila ta ce, "Da daren nan ba za ka zauna a gida ba?" Murmushi ya ce, "Lamrar dear, ba zan jima ba, zan dawo. Promise." Murmushi ta ce, "Okay hubby, see you."
Daɗi sosai Dr. Salihu ya ji don Lamrat ta burge shi. Ya ja mota zuwa asibiti. Cikin Kamila da Husna suka shiga. Husna ne ta kai Kamila har ɗakin mahaifiyarta. Ta nuna mata kayan bacci ta sa mata, ita kuma ta zauna don bata gane komai a gidan ba. A asibiti Dr. Salihu yana zuwa ya duba Aliyu, ya ji tausayin Aliyu sosai. Dan ganin halin da yake ciki shi ma sai ya tuna da Husna. Hawaye ya yi sa wa Aliyu drip. Har gurin 12 na dare kafin Dr. Salihu ya dawo. Fushi Kamila ta yi don ta ga ya jima, haka ya sanya ya ta rarrashinta. Da ƙyar ta haƙura ya nuna mata kayan bacci ta sa ya tafi ɗakinsa. Yana tuna matarsa hawaye kawai yake yi. Da haka har shirin bacci ya kwanta. Yau sati ɗaya da sallamar Kamila, Dr. Salihu ya ɗauke ta zuwa asibiti check up. Bayan ta gama check up ta fito ta duba bata ga Husna ba, hankalinta tashi ya fara yawo tana kiran sunan Husna. Flashback ya fara dawo mata na ranar da Aliyu ya ɓata. Tana hawaye ta nufi ɗakin da Aliyu yake gun Dr. Salihu. Dan Nurse Maryam ta nuna mata yadda yake har za ta buɗe ƙofar sai ga Husna ta rungume ta tana cewa, "Mommy, na ɓuya baki ganni ba, I won." Wani ajiyar zuciya ta sauke ta tsugunna ta rungume Husna tana kuka ta ce, "Husna, kar ki sake irin haka, kin tsorata ni sosai. Kin taɓa yi a baya ma da ƙyar na same ki." Muryarta da Aliyu ya ji da sauri ya sauka daga gadon, amma kuma Dr. Salihu ya riƙe shi don yana duba shi ne. Ƙofar ɗakin Kamila ta buɗe, na Zainab na tsaye a bakin ƙofar ta ciki. Murmushi ta ce, "Ki ce wa daɗin Husna muna mota," ta faɗa tana juyawa. Suka tafi da gudu, Aliyu ma ya fito. Da gudun da Aliyu ya yi bai ganta ba, haka ya gama leƙe ta koma ya koma yana kuka. Zama ta a mota ta ɗau Husna ta fara mata wasa, ba su jima ba ya zo suka tafi gida. Bayan kwana 2 aka sallama Aliyu, amma ɗan zaman da ya yi da Dr. Salihu sun shaƙu sosai. Dan har ɗaukarsa take yi su fita har ya fara ma processing sa Aliyu a makarantar su Husna. Bayan kusan wata 4 Kamila ta shaƙu sosai da Husna da kuma Salihu. Komai in za ta yi sai da su. In Salihu ya fita aiki, kira akai-akai take masa. Soyayya mai ƙarfi ta shiga lamarin su fa. Da dare suna zaune suna fira tare da kallon TV. Ta mai da hankalinta don abin da yake faruwa tana ga kamar ya taɓa faruwa da ita. Indian series ne mai suna Love Look What You Made Me Do. Gani ta saurayin ya kwana da yarinyar da kuma take da ciki ya barta. Hakan ya ja yarinyar ta kashe kanta. Duk flashback ɗin abin da ya faru a rayuwarta ne ya dawo mata. Faɗuwa ta yi a sume. Da gudu Dr. Salihu ya ɗaga ta ya ɗaura ta akan kujera. Ya mata allurar bacci ya kai ta ɗaki. Hankalinsa tashi ya sosai. Haka ya kwana cikin fargaba. In ta tashi kar ta ce tana da aure. Da yadda yake ji ba zai iya rayuwa babu ita ba. "Aliyu, Aliyu, Aliyu," ta faɗa sau uku kafin ta buɗe ido ganin bata ga Aliyu ba. Ta fara yawon neman sa a cikin gida. Jiki na rawa ta nufi hanyar waje. Da sauri Salihu ya tare ta, wani irin kallo take bin sa da shi tana komawa baya. Murmushi da Salihu ya ce, "Lamrat, tunda ban cutar da ke lokacin da baki san kanki ba, haka yanzu ma ba zan cutar da ke ba." Wayarsa ce ta fara ƙara, yana duba ya ga Aliyu ne. Matsawa ya daga gurinta ya ɗaga tare da cewa, "Ma Aliyu, hope lafiya." Sai kuma sake cewa, "Okay, ka jira ni yanzu, minti 5 yayi yawa ma zaka gani." Juyawa ya kalle ta ya ce, "Lamrat, please, kar ki je ko ina, ki jira ni yanzu zan dawo." Har sai da ya je bakin ƙofa ta ce, "Excuse me, doctor." Yana murmushi ya juya ya ce, "Lamrat, lafiya dai ko?" Murguɗa baki ta ce, "Ni sunana Kamila ne, ka riƙe sunan da ka bani, bana buƙata yanzu." Murmushi ya ce, "Okay, Your Majesty, anything else?" Harara ta bashi ta ce mashi, "Capital no." Yana dariya ya fita dan ji ya ƙara santa ma. Har ya fita tana kallon sa, baki ta murguɗa ta ce, "Sai ka ce ubana, wai kar na fita, kar na fita." Gyale ta sura har za ta fita sai ta tuna Husna. Tausayi ta bata, jikinta ya sanyi. Komawa ta yi ta zauna tana hawaye. Ta fi minti 5 tana tunanin abin yi. Shirya Husna ta yi ta fita da ita, taxi ta tare ta shiga zuwa gidansu. Supermarket Dr. Salihu ya kai Aliyu siyayya. Siyayya sosai ya masa don ba shi da wani farin ciki da ya fi ya ga Aliyu na murmushi. Bayan sun gama ya mai da Aliyu gida, bai shiga ciki ba ma. Ya ajiye shi a ƙofa ya haɗe shi da wani ya raka shi. Sai da ya tabbatar Aliyu ya shiga ya ja mota gudu gudu sosai yake yi don ya bar Kamila na jiransa. Yana barin ƙofar gidan, taxin su Kamila ya fakin gida. Ta shiga ta karɓo kuɗi ta bashi sannan ta ɗauki Husna zuwa cikin gida. Farin ciki sosai mama da Aliyu suke yi. Aliyu na kuka ya rungume mamansa yana cewa, "Ina kika je kika bar ni? Don't you know that I miss you?" Tana hawaye ta ce, "My sweetheart, I'm so sorry. Ko na maka bayani ba za ka gane ba, amma ga sister na kawo maka. Play with her. An jima zan mai da ita gidansu." Tana ganin sai Aliyu har suka fara wasa.
Sannan ta juya kallonta ga mama tana hawaye ta ce, "Mama na, ki yi haƙuri, na sa ki wani hali, na san da haka, amma ni ma ba son raina ba ne." Labari ta fara ba mama duk abin da ya faru tun daga zuwan ta gun Mubarak da wulaƙancin da ya mata har zuwa yanzu da ta dawo gida. Shiru mama ta yi, sai kuma ta yi godiya ga Allah da ya kawo Kamila gida lafiya. Daga nan suka fara hirar bayan rabuwa. Yana shiga gidan ya samu ba kowa, hankalinsa tashi ya sosai don bai san ina zai samu Kamila ba. Shiru ya nemi guri ya dafe kai. Sai da ta yi sallar isha'i ta ɗau Husna suka fita. Sai da ta bi ta supermarket ta mata sayayya kafin ta nufi hanyar gida da ita. A falo suka same shi yana zaune. Jimre su suna sallama a razane ce, "Lamrat!" Da gudu Husna ta rungume shi ta fara bashi labarin Aliyu. Murmushi ya ce, "Lamrat, na gode sosai. Tun da yanzu kin san kanki, ki amince ki aure ni. Mu sama ma Husna kwanciyar hankali." Shiru Kamila ta yi tana tuna Mubarak. Hawaye masu zafi ya biyo fuskarta, da gudu ta fita. Sauke Husna ya da gudu ya bi bayan Kamila. Yana kwala kiran sunan da yake kiranta da shi. Idan tana hawaye tana gudu, binta shi ma yake yi. Da ƙyar samu ya riƙe ta, idan tana hawaye ya tsugunna akan ƙafarsa. Yana roƙonta, ko kallonsa ba ta yi ba. Ture shi ta tsaye da taxi ta shiga. Kasa magana ya har motar ta tafi, kallonta kawai yake yi har motar ta ɓace. A hankali ya tashi jiki a sanye ya koma gida. Yana buɗe ƙofa Husna ta fito da gudu tana duba mamanta. Ganin bata ga Kamila ba, ta ture shi ta yi tana kuka. Tana ce, "I want my mom back, okay?" Ƙoƙarin riƙe ta yake yi ya fara su ma ta yi a jikinsa. Hankalinsa tashi don ba shi da kowa sai Husna. Taimakon gaggawa ya fara bata. Tana shiga gida Aliyu ya riƙe ta yana faɗin, "Ina sister na? Na kasa magana." Hannu ta sanya za ta cire shi, ya ture ta ya ce, "Liar, kin ce a Najeriya daddy na yake, amma ban gan shi ba har yau. Kin kawo min sister kin sake ɗauke ta. I hate you, mom. You are a bad bad mother. I want my sister." Yana kuka yana faɗa, da gudu ya shiga ɗaki ya rufe. Tana kuka ta jingina a jikin ƙofar. Mama kuwa ajiyar zuciya ce ta yi ta shiga ɗaki. Gaba ɗaya duniya ta mata zafi. Kukan zuci kawai take yi tana ta Mubarak. Mace kenan. Ga mai son ki saboda Allah, amma hankalinta baya kansa. Allah ya kyauta. Da zazzaɓi Husna ta kwana, abin tausayi. Sunan mominta kawai take kira gaba ɗaya. Daga Salisu ya shiga tashin hankali, duniya ta masa zafi. Haka ya kwana bai yi bacci ba, gashi bai san ina zai ga Kamila ba. Jikin Aliyu ma tashi yayi kamar ba zai yi rai ba. Wai shi sister Husna kawai yake son gani. Sai kuma uncle ɗin shi, uncle ɗin asibiti. Ba shiri mama ta kira Dr. Salihu, nan yake faɗa mata komai, cewa ta ya kawo Husna gurinta. Maybe za ta ɗan ji daɗi tun daga Aliyu. Ya yi farin cikin jin hakan, ya ce insha Allah yanzu zai kawo ta. Mama ta kashe waya tare da cewa, "Aliyu, uncle na zuwa. Yana zuwa maka da surprise." Kamila kuma ido kawai ta bi su da shi don bata san waye uncle ɗin ba. Sai ma mama da ta bata labarin tausayinsa ta ji ta ce, "Allah sarki, Allah ya kawo shi lafiya." Bai ɗau lokaci ba ya iso gidan. Aliyu da mama ya samu a falo, Kamila tana girki a kicin. Gaisawa suka yi, Aliyu yana murna ya rungume Husna. Yana cewa, "Sister, you are back. Let me take you to mommy." Hannunta ya kama zuwa kicin, abin ya bawa Dr. Salihu mamaki. Ina Aliyu ya san Husna? Mama ma shiru ta dan yanzu ta gane komai. Dr. Salihu ne ya taimaki Kamila, ita kuma yanzu yake so dan farin cikin Husna. Murmushi ta yi, ta kamar ma bata san komai ba. Ruwa ne ya ja Husna a ƙofar kicin ta faɗi jikin jin kukan Husna ya ɗaga wa Kamila hankali. Da gudu ta juya ta ɗaga ta tana masifa wa Aliyu. Wai ta hana shi wasan ruwa, gashi yanzu ya jefar mata da yarinya. Ɗaga Husna ta zuwa falo har ta gama rarrashinta, bata san Dr. Salihu yana falon ba. Tashi mama ta a gurin ta basu guri. Idan Dr. Salihu na hawaye ya ce, "Lamrat, kina ga za ki iya rayuwa ba Husna?" A tsorace ta juya ta mai da kallon ta gun da ta ji murya. Kafin ta yi magana, Aliyu ya shigo da gudu ya rungume Dr. Salihu. Yana cewa, "Daddy, zan bi ka. I don't like my mom. Please take me with you. I hate her." Ƙara rungume Aliyu ya ce, "Yanzu kam you will decide." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fatan alkhairi.